A kalamin mai girma wato Obasanjo, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, gaskiya ne. Wannan magana mun daɗe muna yin ta a nan ma zauren, mun riga mun tattauna irin wannan batutuwa su da dama. But amma yanzu maganar ta fito ne ga wanda yake jigo ne kuma uba ne a Afirka ga baki ɗaya. Idan aka ce demokaradiyya ta gaza a Afirka, bi ma'ana ana nufin Najeriya ne kai tsaye, domin Najeriya ita ce uwa ga dukkanin ƙasashen Afirka. Sannan kuma Najeriya ake kallon me ta yi domin sauran su kwaikwaya. Da kuma Najeriya take shugabantar jagorantar tafiyar harkar ECOWAS, wanda akwai ƙasashen Afirka da dama da suke cikin wannan tafiya. So wannan magana da shugaban ƙasa ya yi, a tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, wannan magana ta rataya ne daga gare su, tun daga gare su har zuwa yanzu, saboda tun daga gare su ne aka fara wato demokaradiyya a 99 zuwa yanzu, aƙalla kusan shekaru 26 kenan ana gudanar da ita. Kuma wato su ne suka mata wato shimfiɗa ta tun farko na abubuwan da za a bi. To yanzu shugabannin da suka gade su suna yin abubuwan da ba haka ba ne. Wannan jawabi da shugaban ƙasa mai girma Olusegun Obasanjo ya yi, ya yi shi ne wurin taron wato murnar taya birthday ɗin Emeka Ihedioha, wanda ya ci zaɓe a Anambra State a matsayin gwamna, sannan kuma aka zo juyin juya hali aka yi, aka je kotu aka zubar da shi. To kaga wannan maganar da ya yi, yana yin ta ne duba da irin karamcin adalcin da shugaban ƙasa yake yi ma al'ummar Najeriya ga baki ɗaya. Kamar yadda wato shugaban ƙasar, tsohon shugaban ƙasar Amerika wato Abraham Lincoln ya faɗi cewa ita demokaradiyya gwamnati ce ta mutane, an yi ta ne kuma domin mutane, kuma an yi ta ne domin ci gaban al'umma baki ɗaya. Wanda kuma yanzu dukkanin abubuwan da muke gani saɓanin haka ne. Idan ka duba demokaradiyya, wato tsarin mulkin da muke da shi can da na gargajiya ya fi zama daidai ko kuma ya fi samar da adalci akan demokaradiyya.